Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran duniya. Za mu fara da Mexico, inda a jiya da dare mutane 15 suka mutu, sannan wasu 70 suka samu rauni bayan da wata gada da jirgin ƙasa ke kai a birnin Mexico ta karye ta faɗo kan titin motoci. Bari mu liƙa Birtaniya, inda ministocin harkokin waje na ƙungiyar G7 suka gana a yau Talata a London a wani ɓangare na haɗuwarsu ta farko ido da ido cikin shekaru 2 da suka gabata. Sai kuma India, inda a yau Talata mutane da dama a New Delhi suka yi layi don yin allurar rigakafin cutar COVID-19, yayin da waɗanda ƙwayar cutar ta coronavirus ta kama suka haura miliyan 20. Bari mu liƙa Belgium, inda Tarayyar Turai ta yi kira ga jami'an tsaron Colombia a yau Talata da su kaucewa amfani da ƙarfi sosai akan masu zanga-zangar adawa. Da ƙarshe kuma sai Afirka, inda masanan kiwon lafiya suka nuna damuwa a game da yadda mutane suke shakkun yin allurar coronavirus a nahiyar, inda suka ce hakan zai iya tsawaita annobar wacce tuni ta kashe mutane miliyan 3.5 a duniya.